Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yi wa 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. To, kamar dai yadda kowa ya sani, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Wannan shine rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma na masallacin Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Kaduna, inda yake gabatarwa duk shekara. So, kamar yadda ya kasance bana ba shi ya jagoranci tafsir ba, ɗan shi ne, wato ya malam shehinmu, Ubangiji Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ƙara ma shehi lafiya. So wannan karatu shine rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekarar. Fatan za a yi kallo lafiya. Allah ya nuna mana na baɗin dare da lafiya. Amin summa amin.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Wato abubuwan da aka lissafo a nan guda 20 da aka karanta nan, wanda ake Allah yake gaya wani subhanahu wata'ala cewa kullu za kana sayyi'atan inda rabbika makruhan, cewa abin da aka lissafo a nan, an lissafo wato abubuwa da Allah ya hana, wala, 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 wala guda 14. 11, sai ya zama abin 25 kenan. To shi ne Allah yake cewa wa'annan abubuwa da aka lissafo ɗin nan su ne fa wahayin da muka maka ya Rasulullahi. Inda aka faɗa jiya cewa makruhan, cewa ba makruhi na istilahin malam fiqh ba ne, a makruhi na luga ne. Allah baya su, inda rabbika makruhan, wanda abin da ba su da kyau a cikin sunan Allah ya hana, Allah baya so a yi su. Yanda muka faɗa jiya, shi yan kuma istilahin malam fiqh a makruhi yana kallon sa aikin ɗan adam gaba ɗaya a ciki. Akwai wajibi wanda yake ɗaukar abin da yake farillai da wajibi a ciki, akwai haramu, akwai kuma mandubi wanda makruhi yake kallon sa, sai mubahi wanda yi kaman jaiz ko mumkin shine yake ɗaukar mubahi an yadda yi shi. Zalika mimma ilayka rabbuka min hikma. Ya Rasulullahi, wannan da abin da aka lissafo nan, wannan shine wahayin. To wanda yake musulunta zama da shi ake yi. An ce wannan sa shine san hadiyan Allah. A lokacin ko wanda yake shiga musulunci shi ma ta Allahu ahad. Don ka san farko shine ƙarshe, ƙarshe shine farko kenan. Saboda haka komai yana kuma kan tauhidi nan dai shine an same shi komai ya samu, in ba a same shi ko ya
واتخذ من الملائكة إنكم لتقولون قولا عظيما.
Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha al malaikata inasa innakum lataquluna qawlan azima. A yanzu Ubangijinku Allah, ku ba kwa so a ba ku ‘ya'ya mata ma, kun fi so in Allah ya ba ku ‘ya'yan ma ya ba ku mazaje. To kuma shi kenan Ubangijinku Allah ya zaɓa muku ya ba ku abun da kuke so, ya ba ku ‘ya'ya maza, amma shi kuma Allah in za ku nasabta masa ‘ya'yan ma ku ce ‘ya'yansa mata ne? Ana magana ba kafaran Makka suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne ko mata ne. Ya Allah ta ku ba ka so haifa ku ‘ya'ya maza, sannan kuma kuna danganta wa Allah ‘ya'yan ma sai ku danganta masa su allolin kam yadda kuke faɗa tare da Allah. Ai da wa'annan alloli ɗayan uku ne, ko dai sun fi Allah mulki, ko suna ko mulki su daidai. Mulki to To za su haɗa ƙarfi su neme shi, su je su ƙwace ɗan kare mulkin hannunsa. To nan ma da sun nemi dai su nemi su je wajen Allah subhanahu wata'ala don su yi biyayya, tunda su ne ƙanana a lokacin. Shine Allah yake cewa ai da yanda kuke faɗan cewa akwai wasu alloli in ba Allahn gaskiya ba subhanahu wata'ala, lamsan ila, ai da sun nemi hanya zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala, ko don su masa wai za su masa juyin mulki, ko kuma a don su bauta masa su samu kusantansa. Ai ku kuna bauta wa dodanni cewa su ne suke kusa da Allah, kuna bauta musu. Da su ma sai a ga suna bauta wa Allah don neman kusantan Allah na su ma, inda haka inda gaskiya ne. La ilaha illallah, Allah subhanahu wataala shi kadai ne. A wani wajen Allah yake cewa wal ala ba'dhum ala ba'd. Ai da inda a ce akwai wasu allolin in ba don Allah gaskiyan shi kadai ba ne subhanahu wataala, ai da sun raba kayan, wannan na wannan na wannan, wannan na wannan, wanda in an samu wannan ba kowa zai yi ƙoƙari ya ga ya ɗauki ya hau kan na dan uwansa, ya yi rinja kan dan uwansa. Allah ka shi kadai ne. A wani jin Allah yake cewa ai dole ne ma Allah ɗaya ne. Law kana fi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ai da a ce akwai waɗansu alloli ba don Allahn gaskiyan shi kaɗai ba ne, ai da sama da ƙasa sun lalace sun zo babu. Shi kuma ɗaya gwamna ya ce wannan kuma na ce a bar wannan, duk wanda ya wannan sai na kama shi. To ya za ka yi? In ka yi wanda ya ce a bari zai kama ka, in ka bari wanda ya ce a yi zai kama ka. Sai dai ka wulka wanka zo ya ce to Kaduna ma ta yi gwamna biyu ta kasa zaunuwa, kake tsammanin kaunu ba don Allah ɗaya ba ne a da ba kaunu. Da kaga dare na jiran rana, rana na jiran dare, rani na jiran damina, damina na jiran, wallahi don Allah ɗaya ne. Duk umarninsa ake subhanahu wata'ala. To dole ne Allah ne subhanahu, la ilaha illallah subhanahu wata'ala.
سبحانه وتعالى علوا كبيرا.
Subhanahu wata'ala amma yaquluna uluwan kabira. Kai faɗa masa ko yana da ɗa ko yana da mata subhanahu wataala, ko yana da aya aya ma mata, kai wannan Allah subhanahu wataala ya ɗauka gaban wa'annan duka subhanahu wataala. Amma ya gona da wanda suke faɗan uluwan wata ɗaukaka kabira mai girma subhanahu wataala, ai shi wajibul wujudi ne.
من شيء.
Ta'ala yusabbihu lahu man fi samawati wa man fil ardi yusabbihu lahu, da abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, suna tasbihi subhanahu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man fihinna, da suna tasbihi suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kai komai komai da ka gani, komai da ka gani yana cikin bautan Allah, yana cikin biyayyan Allah, yana cikin zikirin Allah. Duk abin da kadai ne. Kowa a duniya yanzu nan ban shi kadai ne, ba za ka samu an shayin nan ba ko dai code number ya saba, amma dole za ka samu number kai naka ita kaɗai ce naka, yawancin mana ce ta kaɗai ne. Ashe wannan ilmi ya ji kaji manzon Allah fa yana ba ku tutturin dabino ma kyautan aljanna sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Gashi kenan komai da ka sani, komai da ka sani ya tasbihin Allah, kai mu ne dai ba ma jin irin lugan su wani tasbihin su, amma wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin ta ga tasbihahum, ku ne ba ku jin lugan su, kai magana suke tasbihin da ba ku ji, ashe za ba ku jin tasbihin da suke yin ba. Innahu kana kane sani shi Allah subhanahu wataala haliman, kai Allah mai haƙuri ne, shine mai ikon komai. Yanzu ga kafirai suna hada masa kai ga wanzu a cewa ma yana da ɗa, Wani za ta ya da ‘ya'ya ma mata ne, amma duk da haka Allah bai yi gaggawan hukumansu ba. Kai, Allah halimu ne, Allah mai haƙuri subhanahu wataala, gafuran ko mai gafara ne. Duk wanda ya zo ya tuba kuma ya musulunta sai a karɓe shi, shi ma in musulmin ne ma ya zunubi ya tuba, Allah mai gafara ne, Allah ya mana gafara.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina hijaban mastura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani, wai lokaci ya zo cikin su ya karanta Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, wai lokaci kuma za su bi shi gida yana karantawa su laɓe suna ji, wai lokaci zai sallan tahajjud yana karanta su ringa jinsa. To shine Allah yake faɗa nan, wai za qara'ata alqur'ana ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake karatun Qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina hijaban masturan. Ai shi Qur'ani ya kamata in an ji shi ayi imani, amma ya ake yi suna jin Qur'anin su ba sa yin imani? Allah ya ce ina sanya tsakaninka da su ne wani sitira, ba za su iya ji na yin imani ba. Ko kuma in sun tasan maka za su cuce ka karatu Qur'anin nan, sai in sa tsakanin in lulluɓe ka da wani sitira, ba su wanka bal su cutar da kai. Saboda an samu hadisi, wannan matar Amatul Hadabi ta ɗauko mai katon dutse, wai tana neman manzon Allah za ta buga masa dutsen, wai ya sa ta, ya ji ta ji labarin ya sa ta a cikin waƙa. Ta zo da sa na Abubakar, ga manzon Allah suna zaune sana Abubakar, sai tana tambayan sayyidina Abubakar ina abokin kan yake, ba ta gan shi ba sallallahu alaihi wasallam, yana zaune gashi gashi nan, amma ba ta gan shi ba, saboda Allah ya sa jala wani hijaban mastura, ba su yi imani ba. Amma suna taruwa su ji Qur'ani, su ji daɗin Qur'anin ma. Illa jiran masurar, kai wannan ai mutum ne wanda mai sihiri ko wanda aka masa sihiri, duk zai zo gaban shi.
ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يقول الظالمون، إذ يقول الظالمون إلا
Tattabi'una illa
إذ يقول الظالمون إن مسحورا.
Waja'alna na fi azani waqara. To Allah ya ce me ya hana su fahimci Qur'ani ne su yi imani? Allah ya ce a ya Rasulullahi ba daga wajenka ba ne, mu ne waje Allah ala qulubihim akinnata, mun sanya rufi a zukatansu, ba za su iya karɓan imani ba, zuciyan a rufe take, Allah ya zuciya ba da imani ta karɓa ba, nan yamka ba su fahimci Qur'ani ba su yi imani da shi. Wala wajala wa fi azani waqaran, ko mun sa wani rufi a kunnen su, ko sun ji Qur'anin ba za su ji shi ji na gaskiya don yin imani ba. Amma in kana tilawan suna jin daɗi, suna jin daɗi, suna jin daɗi. In ka zo inda ka ce Allah ɗaya ne, wai wai wai, ai su ba abin da yake musu zafi kamar su ji an ce Allah ɗaya ne. Su a wani ke zafi daga sun ji an ce Allah ɗaya ne, duk sai su gudu, su juya suna gudun gaskiya, nufuran suna gudu, ba sa son gaskiya. Ya Rasulullahi, muna sane da wanda suke zo suke ji Qur'anin kan nan, mun san zuwan da suke ji ba suna zuwa ne don su yi imani ba. Lokacin da suke ji Qur'anin nan ba don su ji daɗin karatu, don har ma suka haɗu a hanya wani lokaci sun fito gidan manzon Allah jin Qur'ani, an bi dare an ji Qur'ani.
Sai an kamo za a dawo, sai a haɗu hanya ma haɗa, a'a, ina ka fito, kai ma ina ka fito, kai ma ina ka fito. To kun gani ba, mu in muna iya ji mu shanye, to kar mu koya wa mabiya, in ba haka ba fa duk za su bi shi. To gobe kar kowa ya dawo. Kowa sai ya tsammanin tunda an ce gobe kar kowa ya dawo, dan uwansa ba zai dawo, shi sai ya koma. Sai a sake haɗuwa, ah, ba an ce kar kowa ya dawo ba, to ƙarshe sai an yi rantsuwa. Da yake suna kimanta rantsuwa, sannan a daina zuwa. Sai ka ji wani ce, kai, ai jiya da ƙyar da ya ɓadda ni. Wai ya ji Qur'ani kamar ya imani, kai, ai jiya da ƙyar da ya ɓadda ni. To bai san rabo ne bai da shi ba. Haka Allah yake wani Allah ce, mu lokacin suna ji Qur'ani, mun san don me suke zuwa, ba don su yi imani ba ne. Ai in sun keɓe ma suna zaune tsakaninsu, suna ganawa, abin da suke cewa, ai in tattabi'una illa rajulan mashuran. Ai wanda suke yin Muhammadun nan, kai, ai sihirinsa ne, mai sihiri ne, an sihirce shi ne suke bin sa, sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah zai gaya mana yanzu kai wata gura kalam sana.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duba ka gani mana yanda ka ɗimauta su, Qur'ani ka ya ɗimauta su, sun kasa faɗin magana ɗaya ba. Sha'ir, sahir, kahin, majnun. Sun kasa faɗin magana ɗaya akan Qur'ani da suke jin, saboda sun ɗimauce, sun kasa samun matsaya ɗaya. Da wani kalam sala. Wani lokaci ce messi ne, wani lokaci a boka ne, wani lokaci a mai wake ne, wani lokaci a kai hauka ne ma. Duk da zan fara saboda sun ɗimoce, sun kasa samun matsaya ɗaya, Qur'ani ya ɗimauta su. Da wadallu suka ɓata, fala ya sayyiduna sabila, sun kasa samun hanya su gane gaskiya su yi imani, ko kuwa sun kasa samu su faɗi magana ɗaya akan abin da aka karanta saboda ɗimuwa sun ɗimauce.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. Ga wani kuma sai su gaya wa manzon Allah, a'a, yanzu bayan mun mutu, mun zama gawa, mun rube, mun zama ƙasa, sannan a ce wai za a sake tada mu wata rayuwa sabuwa daban bayan mun mutu? A iza kunna izaman, bayan mun mutu mun zama ƙashi, wa rufatan, mun zama gari, wato ya rube ya zama gari. Sannan a ce kuma lau'uza kaka za a sake tashi mu wata rayuwa ta sabuwa sabuwa. Wasu suna mamaki. Allah ya ce a'a.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون رؤوسهم
إليك رؤوسهم.
وسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى.
Kun ga dama ku zama wani abu daban ma ba wannan ba. Kul kunu hijaratan, in kun ga dama ku zamanto duwatsu, aw hadidan, ko ku zama wani bakin ƙarfe. Kaga wanda shi ba ruhi a jikinsa ai, amma kashi akwai dama akwai ruhi a jikinsa. Ya rube ya zama gari, duk dai akwai rayuwa a jikinsa. Allah ce ba wannan ba, ku zama dutse in kun ga dama, in kun ga dama ku zama bakin ƙarfe. Kai, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, in kun ga dama duk yadda kuke so wani halittar da ya fi kuke ganin ya fi kowanne ma girma, ku zama ku gani. Allah kan zai dawo da ku subhanahu wataala. Fa sayaquluna man yu'iduna, sai to mun ji Wai wane ne kam zai dawo da mu? Sai Allah ya ji ka gaya musu qulil ladzi fatarakum awwala marra. Ai shi Allah nan tun ba kuma shi yayi ku ya kawo ku. Da a ce akwai sauƙi, ai sai a ce dawo da kuma ya fi masa sauƙi akan yin ku tun ba ku. Ai Allah da ya yi ku nan shi ne zai dawo da ku, wanda ya yi ku tun ba ku ɗin nan yanzu ko shi ne in ya ga daman zai dawo da ku subhanahu wata'ala. Fa sai in gito ya laka rusan nan kam sun ji za su kada kai, eh to mun ji, to yaushe ne kuma gawa ba, amma idan lokacin kaɗan sai a ga kiyama ta zo.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi wa tadhunnuna illa bisumu illa qalila. A rannan ba in kiyaman ta zo fa, rannan kan ba wanda zai iya kin amsa kiran Allah. Rannan kan kowa dole zai amsa kiran Allah. Daga Allah ya kira, yawma yad'ukum, a wannan ranar Allah ya kira, fatastajibuna bihamdihi, ku kan mu'minai za ku amsa da alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wannan ka alƙawarin da Allah yake nan, alhamdulillah, alhamdulillah. Su kuma kafirai fa, su kuma za su amsa da ihu ne, ya wailatana, ya wailana man marqadana,
من بعثنا
man basa. Ya ga ba amsa shi ne bai gana ba amsa ba, subhanahu wataala. Wa amru ghayrul irada, subhanahu wataala. Saboda haka nan kan kowa zai amsa kiran Allah. Mu'mini su amsa da alhamdulillah, alhamdulillah. Su kuma kafirai Allah ya kiyaye mu, su amsa da iyu iyu iyu. Ga sanan abin da yake gashi nan ya zama gaskiya, manzanni sun yi gaskiya.
وتظنون إن لبثتم
Wa tazunna illa bisumu illa qalila. Saboda ma abun ya zo da wuri ma kuna ganin ya yi sauri, har ku yi tsammanin wai zaman da kuka a duniyan ma ɗan kaɗan ne. Har yanzu a jiran lokaci. Duk wanda ya rasu yana jiran kiyama a kabari ne har zuwa kiyaman ba. Amma in an da aka tashi sai yi tsammanin kamar zaman da aka yi a duniyan gaban ɗan ba kalilan, wani abu ɗan kaɗan aka zauna a duniya. Saboda haka ana mana wa'azi ne fa, in an shiga lahiran ne fa an shiga tafiya na har abada kenan. Da haka nan ake gyara zaman ta ɗin yayi kyau, daga nan ake gyara, Allah ya gyara mana.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Wa qul li ibadi yaqulu lati asan inna shaytana yanzagu bainahum inna shaytana lil insani aduwwun mubina. Ya rasulullahi, ka ga wa bayina su rinka faɗan magana mafi kyau. A magana duka ba magana mafi kyau kamar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzo Allah ya faɗa la ilaha illallah. To ashe a dinga yawan faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma in za ka yi magana da mutane ma ka faɗi magana mai kyau, wa qulu lin nasi husnan. In za ka magana ba ce lil muslimina wa qul a lin nasi, duk wanda aka kai masa magana mai kyau, mai yiwa in ba musulmi ba ne magananka mai kyau zai jawo shi ma ya zo ya musulunta saboda jin daɗin magananka. A ya gulati asan inna shaytana yanzagu bainahum, tani shaytan shine yake shiga tsakanin su, yana hada su fada tsakanin su, yana hada su fada dan adam. Saboda me yasa shaytan yake hada ɗan adam fada ne? Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubinan. Shi shaytan fa makiyin dan adam ne mai bayyana kiyayya wa dan adam. A duk ɗan adam shaidan na ƙinsa don ɗan maƙiyinsa ne Adamu. Wai abin da yake cewa Adamu shine dalilin da ya sa aka koro shi, aka la'ance shi, da haka ya ce shi kuwa duk ɗan adam sai ya ɓadda shi. Za ga kafiri da kafiri suna faɗa. Wa yana su faɗa? To ya gani?
Kafirai da sun bi shi ma, amma da yake ƴaƴan maƙiyansa Adamu ne, su ma haɗa su faɗa. To balle kai wanda ka bi hanyar babanka Adamu fa, ashe kai ne babban maƙiyinsa fa, da haka sai ka yi hattara kenan ka gyara. Shehu mu yana cewa kuma gashi Allah ya ce yana ganin mu, ba ma ganin sa, ko maƙiyi ne. Shehu yake misalin, ai ko wasa aka ce za a yi wasan jifa da mai gani da wanda baya gani, kai ka san wa zai sha wahala. Ko za a yi wasan jifa ne da mai gani da wanda baya gani, kai ka san wa zai sha wahala ai. To ka saba da ayyukan alheri da Allah yake so, in ka saba da wannan shi kenan sai ka bi ƙarfin shaidan. Allah ya taimake mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Rabbukum a'lamu bikum, in yasha yarhamkum wa in yasha yu'adhibkum, wa ma arsalnaka alaihim wakila. Ana ta maimaita rabbu, rabbu, don fa kasancewa ba halittar gaba ɗaya ta Allah ce, sai inda ya ga dama ya yi da ita, subhanahu wataala. Rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku Allah yana sane da ku. In yasha yarhamkum, in ya ga dama wa'yansu a cikinku ya ji kansu, su ya ba su imani, su je su shiga aljanna, ya ji kansu. In ya sha yu'adhibukum, in ya ga dama ko wa'yansunku a cikinku ya ƙi ba su imani, ya je a je lahira ya musu azaba. Kai da duka ma ya ga dama sai ya muku rahama gaba da duk a je aljanna. Kuma da ya ga dama cikin adalcinsa nan ma da duka sai ya kai wuta, ba wanda zai ce masa don me, kayansa ne. Shehu yake misali, Allah saka shi da alheri, wai kaman kajinka ne a akulki, aka ɗauko kaza da zakara aka kawo, kace wannan a sake su yi kiwo. Aka sake ɗauko wayansu biyu, kace wannan a yanka a gasa, wannan a yanka a dafa, wannan a yanka a yi dambu, wannan a yanka a farfesu. Akwai wanda zai tambaye ka me yasa? Ita wanda kace a mata ta yi koyin nan, me ta maka? Ganin damanka. To kai ma mai kaji, wanda kai ma kajin ba kai ka yi su, mallakan su kai, kai abin da ka ga dama a kansu, balle Allah da halittansa subhanahu wata'ala. Da haka inda ya so yake, inda ya so yake yi. To amma ya aiko annabawa don hujja. Ya aiko annabawa sun yi bayanin hanyar tsira, sun yi bayanin hanyar bata da fadawa azaban. In ka nemi rahaman kai ka nema, in mutum ya ki neman rahaman shi ya ga zaza don hujja wannan kuma. Ya insha Allah, kuma ma arsalnaka alaihim wakila, ya Rasulullahi, kai mun aiko ka ne naka isarwa, ba wai ka zama wakilin su dole sai sun imani ba. A'a, naka wa ma arsalal bala, kai san da aikan da Allah ya dora maka shi naka dora maka, kuma ya isar. Allah ya saka masa alheri sallallahu alaihi wasallam.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد
Wa ataina Dawuda zabura.